Ba kawai ki zo kina yi, kin yi laifi, Allah ya riga ya tozarta ki, ya kunyata, kuma ki fito, "Jama'a, ku yafe min." Wanda zai yafe miki Allah ne. Kuma a haka duk laifin kin, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son ki, matuƙar kin koma zaki tuba, matukan kin yadda abin da kika yi ba daidai ba. Ka duba, idan kana hawa social media kana ganin me yake faruwa da wasu 'yan uwanmu mata, abin a tausaya musu ne. Wasu hukumomi suna yin ƙoƙarin su gurin su ga sun daƙile ire-iren Hizba da sauransu, suna ƙoƙarin su ga sun daƙile irin waɗannan abubuwan, tare da cewa su ma akwai gyararraki da ya kamata su gyara a wajen approach ɗinsu, yadda suke kamo mai laifi da yadda ake hukunta mai laifi. To amma abin da zai ba ku mamaki, mu a mazauninmu na almajirai da kuma waɗanda suke malamai, haƙƙinmu ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yadda ya gaya wa manzon Allah, "Fa zakkir innama anta muzakkir, lasta alaihim bi musaitir." Ya Rasulullahi, ka tunatar, aikin ka kawai tunatarwa ne, lasta alaihim bi musaitir, ba turo ka takura ba ka ce mutum dole sai ya bi yanda kake so. Illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibu Allahu al-azab al-akbar. Wanda ya ki ji bayan an masa gargaɗi ya juya, to Allah kuma yana madakata, Allah ya san yanda zai yi hukunta shi. To abin da yake faruwa yanzu ga waɗanda suke shiga social media, suke shiga irin kafafen TikTok, abin mamaki, zaka ga mace musulma wacce take 'yar arewacin Najeriya, ita musulma, uba musulmi, uwa musulmi, gaba da baya, amma sai kaga sun fito suna yin waɗansu irin abubuwa wanda waɗannan abubuwan ko mai bautan dutse ne aka ce ta yi wannan abin, abin a tausaya mata ne a mazauninta na mace, ballantana wanda take da'awa tana bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba wani abu ba ne ya jawo haka. Ba mu da ikon mu hana ku, ba mu da ikon mu sa ku, amma muna da bakin da za mu yi muku nasiha. Wallahi, wallahi, mace ba ta da wani kima, ba ta da wani daraja, abu mai muhimmanci a wajen mace sama da unusarta, kiyaye matantakanta da kiyaye darajanta. Yan uwa, yanzu in kun fita waje nan za ku ga duwatsu a ƙasa. Wannan dutsen da kuke ganin shi a ƙasa, idan ka samo zinare ko ka samo gol, zinare da gol da kuke ganin sa shi ma dutse ne. Amma me bambancin zinare da kuma bambancin wannan dutsen tare da dukkan su duwatsu ne? Wancan yana ɓoye, ba ma a ganin sa. Wataƙila a nan ma akwai wanda bai taɓa ganin zinare ba. Don haka zinare ya zama ya yi daraja saboda yana ɓoye. Idan ka ciro ₦10,000 a aljihunka, sunanta takarda. In ka fita a nan ƙasa zaka iya ganin takarda. Menene bambancin wannan takardar da ka gani a waje a fili da wannan bambancin takardar da take a aljihunka? Wannan tana da wata daraja, darajar ta sai ya jawo ake ɓoye ta. Don haka kiman mace da darajarta yana cikin yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, ya ce, "Wa qarna fi buyutikunna," ku zauna a cikin gidajenku, "wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatul ula," kar ku dinga tabarruji, shiga na banza, irin shiga na jahilan farko. To kiman mace yana cikin wannan. Za ku ga abin da yake faruwa da matan waɗanda suke TikTok, sai kaga sun fito idan sun yi wani abu, ko ta je ta fitar da tsiraicinta, ko ta zo ta yi wani abu, sai kaga ta fito. Lokacin da aka ga duniya ta mata ca, ta ga ta shiga bala'i, sai kaga ta fito ta sa hijabi, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwana musulmi, abin da ya faru ɗin nan dama kaza kaza kaza." Sai kaga ka tausaya mata. Me yasa tun daga farko baki sa hijabi kin kare mutuncinki ba, sai da kika keta alfarmar kanki, kika yi wa kanki wani taban da har abada ba zai iya gogewa ba, sannan yanzu kika fito yarwa kike neman wai musulmai su saurare ku? Sannan mafi munin abin shine wai mutum ne zai yi wa Allah laifi, Allah fa kai wa laifi, amma sai ka fito ka kyamara, "Assalamu alaikum yan uwa musulmi, da Allah abin da na yi ina neman ku yafe min, ina son a ji tausayi." Su ne masu yafe maka? Man yaghfiru zunuba illa Allah. Wa yake gafarta laifi in ba Allah ba? Allahn da kika yi wa laifi, Allahn da kai wa laifi, shi zaka je tabaraka wa ta'ala yana tare da kai a duk yanda kake, ka nemi ya yafe maka. Idan neman followers kake yi, idan neman followers kike yi, akwai mata waɗanda suna nan suna TikTok ɗin nan. Idan ka gansu zaka gansu cikin hijabin su, cikin lullubin su da nutsuwa, za ta ɗauko hadisin manzon Allah ta karanta, manzon Allah ya ce kaza, kuma za ki ga ta samu followers ɗin, kuma ana tayabanta, ta kuma isar da saƙon manzon Allah. Ke ma in followers ɗin kike nema ki yi haka, amma sai kin fitar da mafatin naki. Mafi girman abin da Allah ya baki shine suturar ki ta ya mace, ya zama na wannan abin kike talle. Kuke kaga mace ta fito tana ta sa baki, tana murbuda, tana kaza. Shekaran jiya nake kallon wani ana hira da shi a cikin mazayin TikTok din, aka ce to yanzu wata ce take tambayan sa, "Yanzu zaka iya auren mace yar TikTok?" Ya ce wallahi shi ba zai iya auren mace yar TikTok ba. Ba wani namiji da zai ganku, ko kin ga ana nuna miki, ana sha'awanki, an nuna kina da kyau, kina da kaza, ki zo ki ce wani namiji ya aure ki, wallahi ba mai auren ki, ba mai auren ki, saboda yana nan yana kallon ki a mazaunin wato almar'atul khadra, wato wanda tana nan ballagaza ne fiman bata soyi akan juji akan bola. Ko ya aure ki, ƙarya yake miki, bayan wani lokaci wallahi sai kun rabu. Sannan ga fushin Allah.
To don haka idan da gaske kuke yi, ku kuna ganin ko musulmai ne, ba laifi zaki in kin yi laifi sai ki zo kina neman mutane ku gafarta mun. Ba wanda zai gafarta miki, Allah ne mai gafartawa. Abinda ake so da ke na farko, idan da gaske kin tuba, to tuba yana da sharuɗa guda uku. Ma'arufan sharuɗa mun san su. Na farko, annadamu alama fata, mutum yayi nadama akan abin da ya shige. Ka yi laifi, to ka yi nadama akai. Na biyu, wa an yatrukal ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. In kana cikin yin laifin a lokacin, ka ciru ka bar yin laifin, ka ciru ka bar yin laifin, annadamu alama fata. Sannan na ƙarshe, wanni yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Ka ji a ranka ba za ka ƙara aikata wannan laifin ba a abin da ya yi saura na rayuwanka. To wannan shine sharuɗan tuba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sifofi biyu. Sifofi biyu ɗin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ghafurur rahimun, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan rahama ne. Sannan kuma Allah yana da wata sifa, shine shadidul iqabi, Allah mai tsananin azaba ne. To yanzu ya rage wa dukkan mai aikata laifi a cikin mu, sawa'un namiji ne ko mace, ka ɗauki wace sifa ta Allah Tabaraka wa ta'ala kake son ka yi lema da ita ka kasance a ƙarƙashin ta. Za ka ɗauki sifan ghafurur rahimun, to sai ka bar saba masa. Ba yanda za a yi ka bar ka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ka kasance a cikin, ka ce kana son sifan ghafurur rahimun ta lulluɓe ka. Ko kuma shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne, ita ma wannan sifan tana nan. Ya rage wa mutum ya zaɓa. Waɗanda kuke gani suna muku followers a social media, ai wallahi kin burge mu, kin burge mu, daga lokacin da kika saba Allah, Allah ya tona miki asiri, su kuma za su zo suna miki izgili, saboda dama ba dan Allah suka so ki ba. Saboda mai kullu amrin la lillahi akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ba dan Allah aka yi shi ba, ƙarshen abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da aka yi uwa maza da mata, da malamai da jahilai da ma'amawan gari da kowa da kowa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan social media da Allah ya ba mu abu ne mai kaifi biyu. Kaifi biyu zai iya yiwa ka yi amfani da shi ka sari sharri da shi ka yada alkhairi, ko kuma ɗayan kaifin kuma shi ya yi amfani da kai ya sare ka, sharrinsa ya bayyana a jikinka. Idan kana social media, kana TikTok ko kana WhatsApp ko kana kaza, mai amfani da hanyar tawasul, mu sadar da alkhairi, mu sadar da mutane da addininsu, mu nuna musu yadda za su bi Allah. Amma muna kiran waɗanda suke musamman mata a arewa, ba ku da gata sama da wannan addinin, ba ku da gata sama da wannan addinin. Inda za ku yi wa kanku nasiha, za ku ga ba abin da ya fi dacewa irin ku zauna yadda musulunci ya tsara muku rayuwa ku ba haka. Qur'ani yana gaya mana cikin Suratun Nuri, Allah yana cewa wal qawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan. Mata waɗanda suke zaune a gida, wanda ta tsufa, mace ce ta tsufa shekara kila 70 ko 80, kaga wannan ba ta bukatan aure, ba ta bukatan aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce irin waɗannan matan, falaisa alaihinna junahun ayyada ana siyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina. Allah ya ce ba laifi su sa kaya wanda ya dace, amma kayan nan ghayra mutabarrijatin bizina, kasu yadda su fitar da adansu. Mace yar shekara 80, Allah yana ce mata kar ta fito da adanta, kar ta fito da abin da zai zamanto ana ganin ya saba wa Allah. Yar shekara 80 ko yar shekara 90 ko yar shekara 70. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wannan, ya ce wa an yasta'fifna khairul lahunna wallahu samiun alim. Su kame. To idan Allah ya ce wa mace yar shekara 70 ko 80 ko 90 ta kame, ya ke wanda kike shekara 22, shekara 23? Kin ga wannan tarku aula ne. Ya kamata mata su ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwan.